Kana ganin irin wannan reply ɗin na cikin screen ɗina, ka san ya sha bamban da irin reply ɗin WhatsApp Business ko kuma irin na GB WhatsApp. Wannan shine WhatsApp bot, WhatsApp robot kenan, wanda a lokaci ɗaya zai iya replying contacts ɗinka ko da sun kai guda 1000. Inda zan tura masa hi, bari ga reply ɗin da zai mun. In na tura hi hakan nan, idan har message ɗin ya tafi, za ku ga reply ɗin da suka ma'ana wajen hi. Za ku ga can message ɗin daga sama wanda ya fita shine WhatsApp Business ɗina. To wannan na tura, da na tura hi, za ku ga nan: "Hi there, my name is Robote Abdullahi is online right now. Can I deliver your message?" Wato in kana da contact ko da sun kai 100 a lokaci ɗaya, wannan robot ɗin duk zai biya maka buƙatar ka. Sannan kuma ba iya kawai da Turanci ake saita wannan robot ɗin ba, za ka iya saita shi da Hausa. Idan na je kan robot ɗina nan haka, nan shine yadda cikin robot ɗina yake. Za ku gashi nan, ko anan inda na saita SLM, za ku gashi nan daga nan SLM, wato salam kenan, wanda muke amfani da shi, assalamu alaikum, abbreviation wanda muke chatting da shi a WhatsApp. Ko da SLM ka tura min, ko hi ko SLM, zai tura maka wannan message ɗin da rubuta a nan wajen: "Wa alaikum salam, my name is Robote Abdullahi is online right now. Can I deliver your message? Yes or no?" Ka ba mutum option kenan, in yes ne ko kuma no. Sannan haka zalika idan mutum ya tura yes, zai ƙara tura masa wani reply ɗin. Bari in koma da in dinga nuna muku a aikace. Idan na rubuta masa yes hakan nan, sai na tura, robot ɗin zai ƙara dawo min da reply: "What are you here for? Me ya kawo kana? Business, money or issues?" Kuma wannan robot ɗin zaka iya seta shi ko da Hausa ne, ba iya kawai sai da Turanci bane ba, ko da Hausa, ko da Yoruba, ko da Igbo, ko da Indiyanci, ko da wani kalan yare zaka iya seta. Shi kawai amfanin da robot yake aiki da shi shine me ka turo min, sannan kuma wannan abin da ka turo min, wani kalar reply aka sa ƙarƙashin wannan abin da ka turo min, ko da emoji ne. Misali, idan kai ka je akan robot ɗinka, wannan shine yadda cikin robot ɗin yake. Sai ka zo kan nan wajen plus ɗin nan, sai ka taɓa shi hakan nan. Daga nan sama zai nuna maka inda zaka saka abin kenan. Sai in saka h h h h h h guda nawa? Sai in saka h h guda huɗu hakan nan. Sai na ja ƙasa kaɗan, ga wajen reply. Reply ɗin kenan, reply ɗin da zai tura mutum duk wanda ya tura min h h h har guda huɗu. Sai na saka "Lafiyarka ƙalau, lafiyarka ƙalau kuwa?" Sai na tura hakan nan, sai na yi marking. Na riga da na yi saving.
Do you need a loan?
Sai na fita, wannan talla ne da suke nuna. Sai na koma kan WhatsApp ɗina haka, sai na tura HHHH guda huɗu, sai na tura. Za ku ga zai turo min da reply ɗin yanzu yanzu nan. Kun gan shi da har ya zo: "Lafiyar ka kalau kuwa?" Wannan emoji robot ɗin da kuma duk wannan capital letters da duk wani waye waye kai zaka je ka kayata a kai. Kamar yadda idan na koma hakan nan, Na fita daga wannan talla.
10,000 naira. You only need to pay
Haka za ku gashi nan duni na saka. Za ku ga robot ɗin na nan wajen, ni na saka duk wannan emoji na robot ɗin. Za ku ga robot ɗin na nan wajen, duni na saka. Wannan su ne duka messages ɗin da na seta, sannan kuma na reply ɗin su. Duk wannan abin, duk wani abin da ka tura, zai tura maka reply. Ku duba ku gani, yanzu zan yi chatting da robot ɗin, ku ga yadda zai nuna min reply. Bari mu fara tun daga farko. Idan na yi hi hakan nan, ya tura mana: "Hi, my name is Robote Abdullahi is alright right now. Can I deliver your message?" Sai na yes haka, zai turo min: "What are you here for? Me ya kawo ka? Business, money or issues?" Sai na saka money, tunda yanzu shine akan gaba. Sai na saka kuɗi kenan. Since it is about money, it is very very important. Tunda abin akan kuɗi ne, yana da matuƙar amfani. Do you want to send or receive? Idan na ce send, ina so in tura kuɗi kenan. Ina so in tura Abdullahi kuɗi kenan. Nan da nan na riga da na saita komai akan wannan robot din, na saita account number na OPay kenan. Kana cewa kana so ka tura min kuɗi ne, sending kenan kake so kai, zai turo maka: "Here is Abdullahi's account detail." Bam, za ku gashi nan Paycon OPay, ga account number na nan. Idan kuma na ce receive fa, in na tura receive haka fa, receive nake so ne kenan, zai nuna, zai ce maka "Drop the recipient account detail." So wannan robot din na tabbatar da zai kayatar da ku, na tabbatar. So zan nuna muku kuma yadda zaka je ka installing wannan robot ɗin, da yadda zaka seta shi, da yadda zaka ɗora komai da komai duka a cikin wannan bidiyon. Kawai na nuna muku ne domin ku tabbatar ga yadda yake aiki, domin na jima ban yi wani bidiyo mai amfani irin na wannan robot ɗin ba. Saboda haka ina so kai liking wannan bidiyon, sannan kuma kai subscribe wannan channel din idan har wannan shine farkon zuwanka. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka farko tun daga yadda zaka sauke wannan application din na robot, yadda zaka saita shi da yaren Hausa ko yaren Faransa ne ko yaren Igbo ne ko Yoruba ko wani kalan yare ne, yadda zaka saita shi akan WhatsApp ɗinka, sannan kuma ya dinga reply duk lokacin da baka nan.
Domin ɗauko wannan application ɗin, misali kamar kana kallon bidiyo na akan YouTube, sai ka taɓa gashi nan wajen comment. In ka taɓa wajen comment, sai ka comment da kowane kalan emoji ne haka, ko ka comment da nice.
Kamar yadda kuke gani, Ina so zan yi amfani da shi a matsayin
Ko kuma na ka tura. Sai ka fito, sai ka duba wajen description ɗinka, za ka ga application ɗin nan. Sai ka taɓa wannan blue ɗin, ba farin ba, sai ka taɓa blue ɗin, zai kai ka direct kan Play Store, sai ka je ka downloading wannan application. Idan har kai downloading ɗin, za ka gan shi kamar haka. Wannan shine alaman application ɗin. In dai har ka ga ba wannan bane ba, to ba application ɗin bane ba. Balle ma idan har link ka bi, ba wai zuwa kai searching App Store ba, insha Allah ba za ka samu matsala ba. Kawai kai downloading ɗinsa, sai ka buɗe shi. Ko yanzu ka shiga, ko kuma dai already ka zo za ka ƙara shiga ne, abu guda uku su ne masu muhimmanci. Abu na farko mai muhimmanci ne yadda za ka dinga ajiye text ɗin da kuma yadda za su dinga reply ɗin, shine wajen plus ɗin nan. In ka taɓa plus ɗin nan haka, first abin da zai fara nuna maka shine text ɗin da kake tsammanin mutum idan ya tura maka za a yi reply ɗinsa. Abu na farko, kamar yadda muka sani, idan za a yi chatting da kai, abu na farko da ake tura maka shine SLM. SLM. Idan za ka canza, yawanci yadda mutane suka fi amfani da shi ASLM. Idan kai haka a matsayin assalamu alaikum kenan abbreviation. Sai ka duba daga ƙasan nan, idan har ya nuna maka a haka, idan ka rubuta ASLM ɗin, sai ka ja ƙasa kaɗan. In ka ja ƙasa kaɗan, gashi nan za ku ga reply ɗin da ya kamata su tura, da turanci should be sent, reply ɗin da za su tura kenan. Duk wanda ya tura maka ASLM, me kake so a tura masa? Daga nan wajen sai rubuta wa alaikum salam. Kamar yadda in gaya muku kuma, wannan emoji na robot ɗin duni nake sa. So yanzu aka bari ne searching ɗinsa, sai na sa ku gani. Idan na yi searching robot a daga wajen, idan na saka, ga nan za ku gani na saka yanzu alama emoji. Sai na ƙasa kaɗan, me yake tafe da kai? Kamar yadda in gaya muku kuma, zan nuna muku yadda za ka saita shi da Hausa. So yanzu muna yi ne akan yadda za ka saita shi da Hausa. Ni na riga da na saita shi ne akan Turanci. So amma yanzu nuna muku yadda za ka saita shi da Hausa. Kuma kamar yadda in gaya, za ka iya saita shi da kowane yare ne. Abu mai muhimmanci shine daga nan sama abin da ka rubuta, idan har mutum shi ya tura maka ba tare da ya missing kowane alphabet guda ɗaya ba, to wannan abin da ka rubuta a nan ƙasa shine abin da za a tura masa. Saboda haka mu rubuta ASLM a nan wajen, za mu rubuta wa alaikum salam, me yake tafe da kai a shafinmu? So idan har ka rubuta haka ASLM, wa alaikum salam, me yake tafe da kai a shafinmu, sai ka danna wajen marking ɗin nan na ƙasa, za su nuna maka talla.
Do you need a loan? You borrow 10,000 naira. You only need to pay.
Sai ka wuce talla, wanda ka san talla shine ribar kowane application. So suna nuna maka talla, karka ji komai, kawai ka dinga tsallakewa, saboda dole sai suna nuna talla ne shine ribar su, tunda application na ana siya amma ba kowa ne ke siya ba. Wannan application din yanda za ka yi amfani da shi free yanzu nake nuna muku. So abu na biyu mai muhimmanci shine dole wajen wannan alamar on and off din, idan ne haka, ko mai ka tura min akan WhatsApp dina, so ba zai maka reply a matsayin robot ba. Kamar yanzu misali na koma kan WhatsApp dina bayan na riga da na kule hakan nan, sai na tura abin da nake tura da farko SLM, ko na tura hi, za ga nan duka message din ya riga da ya tafi, amma kuma babu robot din da ya reply. Me ya saka? Saboda ban buɗe nan wajen ba. Saboda a nan wajen za ku ga gashi nan ban buɗe shi ba. Idan kuma ne haka na buɗe shi, idan na koma na hi, za ku ga zai mun reply. Za ku ga gashi na reply ya riga da ya zo. So dole abu mai muhimmanci shine dole sai ka buɗe nan wajen idan har yana haka duran da kake so ka saita shi. Idan kuma baka so bot ɗin ya dinga mutane reply kenan, kana kan WhatsApp kana so kai chatting da mutane kenan, so domin tsayar da shi kawai ka zo ka kula nan wajen ba tare da ka taɓa wannan text ɗin naka da ka sha wahala ka rubuta su ba. Kawai ka taɓa nan wajen, shikenan ka kule shi, sai kai chatting da mutum, abin da ya turo maka kamar reply ɗin da kake so. In kuma kana so robot ya fara yi mutane reply, sai ka zo ka kunna nan wajen, kawai ka tafi yawonka. Sai dai kawai ka zo ka dawo, robot ya gama chatting da mutane, sai ka bi wa'anda misali idan har talla ne, kamar mu yanzu masu YouTube, zai iya leading ɗinka har zuwa yanda idan kana so a maka talla ne, zai tura mutum account number, mutum ya tura kuɗi, ya tura alert ne, mutum ya tura maka receipt ɗin, kai kuma kawai dai ka zo ka duba da bayanan komai duka. Robot ya riga da ya karɓi bayanan duka, komai da komai ya riga da ya aje maka. In ma sana'an data kake yi, zai tambaye ka gigabyte ne ko mene. Yanzu misali idan zan ƙara muku brief, bari in ƙara nuna muku a aikace brief. Idan kana so kai kasuwancin data, idan kai mai kasuwancin data ne, idan ka tura paste, ka tura hi, ya tura maka reply kamar haka, sai ka ce mara yes, kana so ya karɓi message ɗinka. Idan message ɗin ya je, zai ƙara tura maka reply yanzu, business, money or issues, sai ka taɓa business. Ka taɓa business hakan nan, in ya turo maka business hakan nan, zai ce state your business, I will deliver your message directly to Abdullahi and you will receive your reply shortly. To business ɗin da nake so, idan misali kenan yanzu abin da nake baku, idan kai mai sai da data ne, sai ka taɓa data.
Wani ne yake tura maka. Za ku gashi nan, dan Allah ku duba a nan wajen. How many gigabyte do you want? How many GB do you want? 1 gig, 2 gig, 3 gig ko 4 gig? So he na ce 2 gig nake so a matsayina na kai wanda kake da robot din, ni kuma ina so na sai data a gunka, kuma baya nan, kuma na maka magana ta WhatsApp. Sai na taba 2 gig. Duba za ku gani, "Drop the recipient contact." Da Allah ku duba wannan robot din, jama'a. Wannan direct yana nuna maka cewa da ka san da me sai da datan kake amfani ba, shi kuma mai sai da datan ya riga da ya gama hawa kan wannan application din na robot, ya gama saita komai kawai. Kai yanzu kana chatting da robot ne a cikin sauri. Sannan kuma still zaka iya saitawa cikin sakan 2 kake so ya dinga reply, ko kuma cikin bayan sakan 30 hakan nan, ko kuma bayan minti 1, ya danganta da idan mutane sun riga da sun san kai dama ba mai reply din text da wuri ba ne ba, sai ka saita shi bayan irin sakan 30 ko minti 1 ko minti 5. Bari nuna muku akan robot din yanda zaka saita shi. In ka shiga asalin kan text din, idan ka ja ƙasa, ka ja ƙasa, ka ja ƙasa, ka ja ƙasa, za ku ga gashi nan bayan wani lokaci kake so reply. Gashi nan wajen seconds, sai na saka sakan 1. Sai saka daga na tura, za ku ga suna dawo min da shi. Idan kuma na saka wajen sakan 1, sai na saka sakan 3, sai na saka sakan 3 a nan wajen. Bari in ga wani message ne ya saka masa sakan 3. Money, wajen money ne, sai na saka masa sakan 3, tunda kowane message sai ta daban ne.
With Nigerian Premium Big Bull
Sai na saka wajen sakan 3. In na tura money hakan nan, in na tura money, uku, biyu, ɗaya, ɓam. Yanzu kun gani, sai bayan sakan ukun nan za su tura maka. Idan kuma ka ta sakan 1 ɓat, mutum yana tura kawai robot ɗin zai dawo masa da reply nan take. So idan muka dawo application ɗinmu, abu na uku mai mahimmanci shine wajen wannan dot ɗin da kuke gani. Gashi nan za ku ga wani namba daga ƙasan nan, 228, shine abin reply ɗina da ya rage. Misali shine message 228 yanzu ya rage wanda wannan robot ɗin zai tura. Idan ya tura kuma, ba zai ƙara tura kowane reply ba har sai na zo nan na yi collecting coin. Ta hanyar tara coin ɗin nan, kowane message ɗaya yana amfani da coin ɗaya ne. Saboda haka, haka yana nufin kenan a kullum a kullum zaka dinga samun lokacin da zaka dinga collecting coin. Daga nan za ku ga sun nuna gashi nan wajen collect. Daga nan za ku ga gashi nan wajen talla. Idan ka kalli talla, za su baka coin huɗu. Idan kai collecting coin, za su baka coin biyu, coin shida kenan nan take. Idan kai collect hakan nan, daga ganin ƙasa za ku gashi nan 228. Idan ne collect hakan nan, yan talla kenan sun gama ba da talla, za ku ga ya koma 230. Idan kuma na ƙara taɓa gun na kalli talla a nan wajen, za su bani guda huɗu, zai koma 234. So wannan shine abu na uku mai muhimmanci da ya kamata ku lura da shi akan wannan bot ɗin. So yanda zaka seta kuma yanzu na riga da nuna muku, abu biyu ne kawai. Idan ka taɓa wajen plus, bayan ka bi link daga wajen comment ɗina, ka je ka ɗauko wannan application ɗin, sai ka taɓa wajen plus. In ka taɓa wajen plus, daga nan abin da ya nuna maka na farko, abin da ya nuna maka na farko shine abin da zaka sa mutum zai tura maka. Sai ka tura barka. Duk wanda ya tura maka barka, me kake so a tura masa? Sai ka ce ina so a tura masa barka dai. Kamar yadda kuma in gaya, za ka iya saka wannan emoji da waye waye, za ka editing ɗin komai. Idan kuma Ibo ne yarenka ko Yoruba, ko kuma kai a Nijar kake, kowane kalan yare ne, kamar yadda in gaya, ko Turanci ne, za ka iya seta barka dai. Sai kai ja ƙasa, sai ka sa a sakan nawa kake so a yi reply ɗin wannan message ɗin. Gashi na wajen sakan, sai ka taɓa sakan 1. In kuma minti ne, sai ka taɓa wajen sakan, sai ka canza shi minti. In sakan ne, sai ka bar shi a sakan, sai ka bar shi a sakan 1. Sai ka taɓa wajen wannan marking ɗin. Yanzu za su kai mu talla. So mantar da talla, sai ka je kan WhatsApp. Ka je kan WhatsApp, sai ka taɓa gashi nan barka. In ka tura, za ku gashi na turo min barka dai. Daga nan ƙasan nan za ku ga gashi na turo min barka dai. So wannan shine yanda za ka yi amfani da wannan robot ɗin. So ina fatan za ku subscribe wannan channel ɗin, sannan kuma mu haɗa bidiyo na gaba.